Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayi zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Na yadda da maganan mutumin nan. To ni kuma ka san duk abin da ka ɗora ni akai shi nake yi. A'a. A'a. Dariya fa kake yi, Salisu.
Ai ki kwanta da hankalin ki Mima. Mu ya taɓo. Allah ki bar shi kawai. Wai yanzu Samira, duk maganganun da na gaya miki baki yadda ba kenan? Baki aminta da ni ba kenan?
Ta ya za a yi in yarda? Bayan idanuna ya gane mun komai. Kawai ka je, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Dan ni ba zan iya auren mayaudari ba.
Me ka zancen haka kuma yaudara a ciki? Yarinyar nan na gaya miki ba wani alaƙa ko kuma wani abu da ya haɗa da ita. A duniyar nan kakaf ba wacce nake so ke ci. Ke ce a bar ƙaunata, ke nake da burin aure. Kuma abin da ya sa kika ji na ce ke ƙanwata ce, magana suke yaɓa min. Ca suke bani da dangi. Shi yasa na ce miki ke ƙanwata ce.
Ni fa har yanzu ban yarda cewa ba budurwarka ba ce. Kawai ka tafi ka ƙyale ni mana.
To shikenan. Ni zan tabbatar miki da cewa ni mai ƙaunarki ne kuma mai burin aurenki ne. Idan kin shiga gida ki gaya wa iyayenki cewar zan turo magabata na a zo a yi maganar aure ƙarshen watan nan ni da ke.
Dan Allah da gaske kake?
Da gaske na taɓa miki wasa irin wannan?
To kana nufin kuɗaɗen da kake son su samu sun samu ne?
Ba su samu ba. Ina dai sa ran su nan da sati 2 za su sauka a aljihuna. Da zarar sun abin nan kuma kin ga magana ta ƙare.
Lallai Salisu, na yarda da cewa kai babban masoyina ne. Kuma wannan yarinyar na yarda da cewa ba budurwarka ba ce, ƙanwar abokinka ce.
Yawwa, ai daman so nake ki tabbatar. So nake ki tabbatar. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhaji! Alhaji! Haba, haba dan Allah Alhaji, me haka? Eh, me yayi zafi? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka tsaya ka saurare ni.
To ina jinki.
Dan Allah dan Annabi Alhaji ka yi haƙuri. In dai magana da na faɗa maka ranar nan ne, dan Allah ka yi haƙuri, na tuba. Ka riga ka sabon min da kanka Alhaji. Ba na iya jurewa, ba zan iya rayuwa babu kai ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Oh, wato kin san abin da kika yi bai dace ba. Kuma kin san yadda damuwa take a jikin mutum idan ya saba da mutum, ɗaya mutumin ne ya nemi kuma ya janye.
Kai ma ka san daman Alhaji ba zan iya ba. Duk abin da nake yi kawai dai na yi ne, amma ba zan iya ba.
Ba damuwa. Ya wuce. Yanzu ma na yi niyyar in fita ne kawai saboda kaɗaici. Amma tunda har an daidaita, bari a koma cikin gida ba.
To shi kenan.
Mima. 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 Wai ina yarinya nan ta shiga ne yau? Ni fa na da a gaji fa. So nake na huta. Mima.
Agola ce amma ta wuce 'yan gida. Wai menene sirrin nan a cikin gida? In ko dai akwai batu ne gun mai gida. Iye Allah gyaro gida.
Ya dai?
Allah kautar da ɓace rana in ya zo. Kar ya shigo gida.
Me wannan?
Saƙonka ne.
Me kike nufi kenan da wannan?
Waɗannan hotunan Hotuna ne daga cikin irin baɗalar da muke aikatawa da ni da kai a cikin gidan nan. Kuma irinsu kwafi uku ne da zan kuma raba su zuwa ga duniya. Zan tarwatsa su domin kowa ya san irin badakalar da kake aikatawa da kai da 'yar matarka. Wallahi, tallahi, idan har baka fi ni a hankali ba, sai na tarwatsa farin cikinka, sai na lalata duk wani tanadinka a matsayina na karuwa kamar yadda ka kira ni da shi.
Subhanallah. Me kike so ki ce da ni ne, Mima?
Sharaɗi ne nake so zan kafa maka guda uku. Idan har ka tsallake su, to ka wuce duk wani tugu da nake shirin ƙulla maka. Na farko, ina son kai min duk abin da na ga dama. Duk abin da nake buƙata a cikin gidan nan ina so na yi shi. Ba na buƙatar ka taka min birki a duk wani yunƙurin abin da na niyyar aikatawa. Sannan kuma, ina so ka hana duk wani mahaluki na cikin gidan nan yi min faɗa. Sannan a cikin hotunan nan akwai account number ɗina a jiki. Ina so ka bani kuɗi waɗanda ba su gaza naira miliyan 25 ba. Idan kuma ba haka ba, to zan tona asirinka. Zan fallasa duk wani abin da kake lulluɓewa, kowa ya sani. Kuma ina so ka sani Alhaji, idan har kai yunƙurin kashe ni, to za ka yi nadama. Domin na yi rubutaccen bayani a kanka da duk wasu abubuwa da suka faru tsakanin ni da kai. Na ɗauki lauya na musamman wanda na zaunar da shi na gaya masa duk wani abin da ya faru tsakanina da kai. Ni da kake gani Alhaji, na fi ƙarfin tozarci a gurin mutum irinka. Ba ma kai ba, ko wanda ya fi ka ne. Saboda haka, zaɓi yanzu ya rage naka, ko ka yi ko kuma ka bar shi.
Me yasa kika ɗauki cewar gwara ki ci zarafina, ki ci zarafin mahaifiyarki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mima, ina so ki tattaro duk wasu hotuna da kika san cewar nawa ne wanda kika yi ikirarin suna gurinki, ki mallaka min su. Sannan kuma duk abin da kika buƙaci a saka miki account, yau za ki ji alert. Ki kuma sani cewar rufin asirina rufin asirinki ne. Tozarta ni kamar kin tozarta mahaifiyarki.
Kai da Allah mun dakata mun da Allah. Mahaifiyata mahaifiyata ce. Tsakaninka da ita daban, tsakanina da ita daban. Kar ka ƙara kawo min misali da ita. Ka riga ka gama lalata rayuwata. Babu wani sauran mutunci da ya rage tsakanina da kai. Kuma hotuna da suke hannuna ba zan bayar ba har sai ka cika min alƙawarin da ka ɗaukan min.
Ni dai na gaya miki.
Mu zuba mu gani ni da kai. Na fi ka iya rashin mutunci. Na ga alert wanda ke nuni da cewa kuɗaɗen da na buƙata a hannunka sun shiga cikin account ɗina.
Alhamdulillah.
Ya zuwa yanzu kuma duk wasu hotuna da na raba a hannun jama'a na bi na karɓe su na ƙona.
Kin kyauta.
To amma ina so ka sani akwai guda ɗaya wanda na ajiye shi a matsayin evidence saboda na san kai azzalumi ne, baka da imani, komai zai iya faruwa ko da ta kaji ta zo.
Amrish. Ha'a, lallai ƙasar waje ta karɓe ki. Sai wani kyau kika da kika dawo.
Ai ita abin da ka sama ba karatun take ba. Jiben da duk ni na rame amma jin da take ta ƙiba.
A'a, look at you. Haba.
Kai Daddy, jibi abin da yake cewa, ni fa ya kamata fa in rame fa, ba fa shi ba fa. Wallahi course ɗin mu yafi nashi wahala.
A'a, ni dukkan ku babu wanda ya rame, kowa yana cikin jin daɗin rayuwa. Aha, good. Amma ku sani, dama an ce bayan wuya sai daɗi. So tunda yanzu kun kammala karatunku, alhamdulillah. Kai Faisal, sai mu fara neman maka aiki. Ka samu aiki kai ma, at least ka zama officer. Hmm? Ke kuma Amrish, sai ki nemo wanda kike so in miki aure.
Daddy, aure kuma? Ni ba ban isa aure ba, ko saurayi ban da shi.
Assalamu alaikum salam.
An kai muku kaya ciki. Yanzu kuma za ku faɗa mana me kuke so wanda za ku samu ku dai ci.
Mommy, ni dai bana buƙatar komai, kawai abin da nake so ke ma ki zo ki zauna a yi hira kamar yadda muke yi.
A'a, ni ina buƙatar in yi wanka kafin in komai.
Ha. Ya za ki ce babu abin da za ki ci? Ha? Kuma kin ga abin da nake gaya miki, yaran na sun saba da ke ko? Ha?
To yanzu dai bari dai in shiga ciki in je in haɗa muku abin da za ku ci. In kun ci kun ƙoshi, sannan sai ku je ku yi wanka.
To thank you, mom. Tab, ai wato gaskiyar magana mun ga abubuwa yanda ba mu tsammani ba a waje, saɓanin yadda nan ake rayuwa. Amma alhamdulillah, tarbiyyar da kake ta ƙoƙarin nuna mana ba mu sauka daga
Daddy, wannan kuma wace ce?
Hmm? Oh, very sorry. Na manta ne ban yi introducing ɗinta ba. Faisal, Mima kenan, ‘yar uwarku ce, ‘yar antinku ce yanzu ta tashi daga nan gurin. Kuma a gidan nan take. Abin da nake nema daga gare ku shine ku haɗa kanku, ku yi zama na amana, ku zama united. Na yi alkawarin cewar zan riƙe ta bisa amana, sannan kuma zan haɗa ku domin ku ci gaba da zama na mutunci da aminci a cikin gidan nan. So feel free with her. Mima, this is your brother Faisal. Say hi to him.
Sannu.
To ga kanwarki Amrish ko?
Sannunki.
Ya kike?
Alhaji, yaranka sun yi kyau kuma suna da tarbiyya.
Yeah.
To Daddy, bye bye. Daddy, na ce ina so in fara binka office ne ma ina taya ka aiki.
Ke da Allah, ke da ce da ke aure zan miki?
To ke bari ma in gaya miki, ai ni nake raka shi office, tare muke zuwa aiki. Zuwan ku ne kawai sai na haƙura na ɗaga kafa saboda in dinga kula da ku a gida. To kin ga aure zaki.
Mommy, amma ke kina ganin na isa aure?
To kin ga ke da kanki kina dariya.
Anyway, Brian je ko?
To Daddy, sai ka dawo.
Alhaji! Ya na ga kake kana ƙoƙarin zaka shiga wannan motar?
A'a, oh, za ki fita da ita ne?
Me gadi bai faɗa maka cewa ni nace zan shiga wannan motar?
Me yake damun ki? Wannan ba mahaifinki ba ne ba? Gidanku na ce.
Mati bai gaya min ba.
Tun ɗazu na ce mai gadi ya faɗa maka cewa da wannan motar zan
Gashi ba komai, ga makullin.
Karɓi ki ɗin nan kin.
Ki karɓi kin ji?
Ki karɓa in kin isa.
A'a, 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 kin ga. Sweetheart, ki batta, batta, batta da Allah. Ungo.
Shikenan, ka fita da ita.
A'a, ba zan zo.
A'a, ka fita da
Zo mana. Zo, zo, zo.
Ta karɓa. Zo ko?
Alhaji yana maka faɗa kana cewa ta zo ta zo ta yi me?
Ni na fi son kin ga kamar yarinya da abin da take so shi nake so. Ni ina ce da ita yarinya zan riƙe ta amana.
Ita tana rashin kunya?
A'a a'a, kai Mati, Mati, zo nan, zo nan. Na ce ka zo ko? Ka zo na ce. Me yasa yarinyar nan za ta fita da mota ba za ka bani ba ka gaya min ba, sai kawai ka bani ka kawo min mukullin da kasancewar za ta fita? Ka shafa, zo nan. Na ce ka zo ko? Daga yau duk ranar da ta ce za ta je za ta fita, kar ka sake ka kawo min mukulli.
To Alhaji, me yayi?
Na gaya maka ko? Da baki ta da hakarkarin ki ba. Na riga ne miki alƙawarin cewa yarinyar nan zan rene ta, zan tarbiyyantar da ita, zan kuma yi mata duk abin da take so. Ba za ta taɓa neman abu a guri na ta rasa ba.
Wannan rashin kunya fa da
A'a, yarinta ne wannan, ki ƙyale, ba komai. Ba ki gani ba ne? Ya ki ƙyale, ba komai. Kin ga yanzu wallahi duk ta sa ma ni fitan na fasa. Ni na fasa fitar. Kawai yanzu zo mu je ciki, mu ma za mu yi magana. Za mu sa labule mai sirri.
Agola ce amma ta wuce 'yan gida, wai menene sirrin nan a cikin gida? In ko dai akwai batu ne gun mai gida. Iye Allah gyaro gida. Allah kautar na ɓace rana in ya zo, kar ya shigo gida. In ke ma agola dama za ki tunani, ke ma ɗakin kare mai gida. Agola da zaki nazari. Ɗakin yau mulkin gida. Agola ta zo ta rushe cikin gida. Agola ce. Agola ta mallaki mai gida. Agola ta zo ta rushe cikin gida. Wace ce? Agola ta mallaki mai gida. Agola ta zo ta rushe cikin gida. Tambaya. Agola ta mallaki mai gida. Kan agola.
Kana zaune a nan kai kaɗai? Ko baka faɗa ba? Na san kana buƙatar ɗan wani abu wanda zai sanyaya maƙoshinka. Shi yasa na je na ɗauko maka wannan lemon.
Gaskiya ne, ina buƙatar haka. Sannan kewa ce ta sa na dawo nan wurin na zauna. Zan so a ce ki je ki samu kujera ki zauna kusa da ni, ki ci gaba da bani daɗaɗɗen labarai domin da gani za a same su a wurinki.
Allah ko? Kamar ku ka sani, ni gwana ce wajen iya bada labari. Jira ni minti ɗaya. Za ka sha labari.
Yeah. Agola ce amma ta wuce 'yan gida, wai menene sirrin nan a cikin gida? In ko dai akwai batu ne gun mai gida. Iye Allah gyaro gida. Allah kautar na ɓace rana in ya zo, kar ya shigo gida. In ke ma agola dama za ki tunani, ke ma ɗakin kare mai gida. Agola da zaki nazari.
Na ga abin nan ba da ƙarewa ba ne ba ce ciki.
Ɗakin yau mulkin gida. Agola ta zo ta rushe cikin
Mama na fa ba ta da matsala.
Haka ne, amma dai ai kin san abin akwai kunya koya ko?
Dan Allah ka saki jikinka. Ni ko a gaban mama na ne za mu iya soyayyen mu. Ita ba ta da matsala.
Allah.
Allah.
Eh, to sai mu kashi. Ke!
Ke?
Tashi ka shiga ciki.
Insha Allah auren ta ma nake so in yi.
Kai yi min shiru. Kar in ƙara jin wannan magana. Ban yadda ba. Ban amince ba. Ba kuma a cikin gidan nan ba. Kar in sake ganin ka tare da ita.
Amma Abba.
Na gaya maka. Iya abin da na sani kenan. Ka fice ka bani guri. Ki kula.
Da me?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Mima.
Na'am.
Yanzu ke tafe?
Yanzu nake tafe. To dan matsa mun in zauna mana kuma. Bismillah.
Alhamdulillah. Ruwa ce mai ta dame ni.
To, wuni kai haka baka sha ruwa ba?
Wallahi.
To ai ni ma ku kishirwar ganin ka ce ta dame ni. Tun safe na kasa zaune na kasa tsaye. Na ce sai na zo na ganka. Ka san in ban ganka ba fa ba zaman lafiya.
Ta motsa kenan. Wallahi ta motsa.
To ai ni soyayyarka a cikin zuciyata ba ta taba tsufa, Salisu. Kullun sabuwa take komawa.
A kin gani, ki bari tukunna haƙa ta ta cimma ruwa. In haƙan mu ta cimma ruwa, duk abin da za a yi. Ni mai ban da ko sisi yanzu a rinka wannan zance ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba, Mima.
Salisu kenan. To yanzu kai Salisu, in banda abinka, ai yanzu haka zancen da nake maka hakan mu ya cimma ruwa a gurin Alhaji.
Ta garin ya?
Domin Alhaji ya buɗe min bakin aljihunsa sai yadda na yanka.
Haba.
Ka san zancen da nake maka? Ina da sama da miliyan 20 a cikin akawunt ɗina.
Miliyan 20?
Miliyan 20.
To in dai ku haka ne, ina ganin ya kamata mu hanzari mu san abin yi, saboda Alhaji shege ne. Alhaji duk zai bi dare da rana ya san yadda zai iya ga ya raba ki da kuɗin nan. Kafin i haka kuwa Mima, gwara mu san abin da za mu yi.
Wannan haka yake. Ka kawo shawara, Salisu. Dan na tabbatar da cewa Alhaji ba zai zuba min ido yadda yake ganin ya zuba min maƙudan kuɗin nan a cikin akawunt ya zuba ido ya ƙyale ni ba. Yanzu ya kake ganin za a yi?
Abin da za a yi, transfer za a yi. A yi transfer ɗinsu daga akawun ɗinki a raba su su dawo akawunt ɗina. Ni kuma duk yadda zan yi zan sa matakan tsaro na killace su, na ga cewa sun samu duk tsaron da suke buƙata.
Oke, kana nufin na sa su a cikin akawunt ɗinka kenan?
Amma fa wannan shawara ce in kin ɗauka.
A'a, haba Salisu. Ai ni Mima taka ce. Kaga ku kayana ai dole ya zama naka.
A'a, ai kin san al'amari na abin da ni daman manufata ya zama na cewa mun ba su kariyar da ida ce a tattare da su. Ko ba haka ba? Amma babu wani abu.
Ko?
Kwamfa.
To ba kar ka damu. Yanzu nan ina fita daga nan.
Eh.
Zan tsaya a banki, zan je a tura maka.
Ba yanzu zaki tura kuɗin ba?
Haba Salisu. To ai kaga ba zan iya turawa ba. Dole sai na je banki, ka bani account number ka yanzu ko kuma ka tura min.
To ya ba ga shi baki. Bari in tura miki account. A'a! Mima, Mima.
Ka gane, Habu, abin da zai yiwu shine ban sani ba ko idan na tashi daga office gobe sai in ga inda yadda aikin zai yiwu ko? Eh, haka ne. To ba matsala, za mu yi magana zuwa gobe insha Allah. Ya aka yi kanwata? Tun ɗazu ke ta bibiya ta kina so yin magana. Na ce ki bari in sallah, kin biyo ni ɗaki duka. To faɗa min yanzu, ina sauraron ki.
Yaya kenan. Ni dama fa duk neman da nake maka wata shawara nake so na baka.
Okay.
Shawara ce akan agola. Mima take kowa ce. Yaya, na kwana biyu kana wani jajjanta a jiki ne. Shine na ga ya kamata in gaya maka. Yarinyar nan ba mutumiyar kirki ba ne, wallahi ba ta da tarbiyya. Yau da safe in ka ga me ta yi wa daɗin mu. Rashin mutunci kuma daɗi ko a jikin shi kamar wani abu bai faru ba.
To abin da nake so ki gane shine Ni da Mima soyayya muke, kuma na mata alƙawarin insha Allah ma zan aure ta. Saboda haka wannan maganar da kike yi ki daina ta. Kin ji ko?
Yaya, aure?
Ƙwarai kuwa.
Yaya, duk cikin garin nan ka rasa wa zaka aura sai wancan agola mara tarbiyya?
Kin ga, idan kina son mu zauna lafiya da ke, ki daina siffanta ta da wa'innan munanan kalaman naki. Idan kuma ba haka ba, zan saba miki. Kin ji ko?
Yaya, aure. To wallahi tallahi billahi lazi aure zaman agola a cikin gidan nan.
Ina so na faɗa miki. Ba na buƙatar a dinga cika min ƙara da sautin TV idan ina kwance a cikin ɗaki. Idan kina son kallon, ki bari sai na fita ko kuma lokacin da bana nan.
To fa wata sabon salo. Wato rashin mutuncin naki ya tashi daga kan mahaifina ya dawo kaina. A matsayina na 'yar masu gida ina kwance ina kallo ki zo ki kashe min TV.
Ke? Ni kike faɗa wa irin wannan maganar? Ke saurara in gaya miki. Me kike da suna rishi kike kowa? To ki taka a sannu. Domin ruwa ba sa'an kwando ba ne. Na fi ƙarfin ki yarinya.
Bari ki ji in gaya miki. Na fi ƙarfin ki saka min doka a cikin gidan nan domin nan gidan ubana ne, ni ba agola bace. Ubana ba matsiyaci ba ne, bai gagara riƙe ni ba. Bari ki ji in gaya maka, don haka ki dinga kallo na ki gane da wace ce kike magana.
Lalle yarinya kin ci kai. Uban naki ne ya baki damar ki fito nan gurin ki dinga faɗa min irin waɗannan maganganun?
Raga miki nake a cikin gidan nan. Ina raga miki nima. Kul kada ki kuskura ki sake ambatan ubana.
Amrish ni kika mara?
Amma kuma gargaɗi na ƙarshe da zan baki, na fi ƙarfin ki wallahi tallahi. Zan miki ɗan banzan doka a cikin gidan nan, babu wanda ya isa ya karɓe ki. Kuma gargaɗi na ƙarshe, ki fita daga harkan yaya na Faisal. Ki fita daga harkar shi, in ba haka ba na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Na faɗa miki kenan. Banza da ki.
Ni yarinyar nan za ta zo ta dinga ciwa mutunci haka? Na rantse da girman Kur'ani sai na rama akan ubanki. Wallahi tallahi ubanki sai ya ga me zan yi masa.
Can gurin ya mai isa ba a yi masa ruwa ba?
Ai jiya ne ruwan da aka ɗauke wuta kuma ba ruwa, shine na ce to in an jima idan aka kawo wuta sai a
To a tabbatar an yi yau.
Insha Allah.
Je ka kawai.
Kaga malam Juma da.
Sweetheart. Me ya fito da ke waje?
Gara da Allah ya sa na same ka nan gurin. Na fito ne zan fita. Ina so na faɗa maka cewa ‘yarka ta fara samun ido a cikin gidan nan kuma tana cin zarafina. To idan ma kai ka turo ta, idan ma kai ka turo ta, ina son ka san cewa daga kai har ita za ku yi nadamar yin abin da kuke yi.
Haba Mima, yanzu za ki iya tunanin cewar ni Alhaji Abbas akwai jini na da zai iya ci miki mutunci? Ba a haife shi ba, ba kuma zan bari ba. Ban san da wannan maganar ba. Ki haƙuri amma, Allah huci zuciyarki.
Ya rage naka. Bayan nan, na ji ƙishin ƙishin ɗin cewa kana so sai ka hana ɗanka ya aure ni ko?
Eh. Ni! Oh, haba, haba Mima. Ni me ruwana da soyayyar ku? Ni da kullum addu'a ta Allah ya baku tare. Me kuma ni me rage?
To bari ka ji. Ko kana so, ko baka so, dole Faisal sai ya aure ni.
Allah ya ba ku zaman lafiya. Ni me na ce?
Kuma wallahi, idan har kai wasa, sai na tarwatsa rayuwar ɗanka.
Eh. Karki haka.
Kamar yadda kala ba zan yi magana a hankalin ba.
Ni tsakanina da ke babu wannan, babu cin mutunci sai soyayya. Mutane za su iya jin mu.
To ni dai na gaya maka, wannan ya rage naka.
Ki yi haƙuri in za mu yi magana ni da ke. Ina za ki zo?
Ina ruwanka?
Zo ki ji, zo, zo. Na ce zo.
Amma fa ni wannan abin yana ɗaure min kai. Ta yaya za a yi a ce duk irin son da Alhaji yake wa yarinyar nan a ce ya hana ta auren ɗansa?
Ni ma na zauna na yi wannan tunanin. Duk gatan da yake wa Mima a cikin gidan nan, ko yar da ya haifa sai haka. Duk san da yake mata, ɗan ya fito ya ce yana son ta, ya ce baya so, ba za a yi ba. Ni ma na zauna na yi wannan tunanin, na rasa abin da yake mun daɗi. Gani nan dai.
To gaskiya ruwa baya tsami banza. Definitely akwai wani abu a ƙasa. Amma kin san me nake so da ke?
Sai kin faɗa.
Ina son ki sa masa ido daga shi har ita, duk motsinsu ya zama akan idonki. Ta nan ne za mu samu bakin zaren. Mu warware wannan matsalar.
Zan yi yadda kika ce, zan sa musu ido, saboda ni da kaina jikina bai bani ba, saboda na tabbatar akwai wani abu a ƙasa.
Definitely.
Amrish! Amrish! Me ya haɗa ki da Mima?
Ba komai.
Na ce me ya haɗa ki da Mima? Har kike kiranta da agula. Ban hana ki kiran wannan sunan a cikin gidan nan ba?
Daddy, ka yi haƙuri.
Ci mata mutunci zaki?
A'a.
To bari in gaya miki. Idan na sake jin kin ƙara yin wani abin da zai ƙara ɓata mata rai, ba ma kiran wannan sunan ba, wallahi ni da ke ne. Ni da ke ne. Kina ji na? Mima! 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 Na zo na samu Amrish ne mata faɗa akan abin da ta zo ta miki. Ki haƙuri, kuma yanzu za ta durƙusa a gabanki ta nemi gafararki. Ina roƙonki don Allah, in ta roƙe ki gafara ki yafe mata.
Daddy.
Ki yi haƙuri, kin san yarinya ce. Durƙusa ki bata haƙuri.
Tsuguna in ba shi haƙuri.
Na ce ki durƙusa ki bata haƙuri. Ba za ki bata ba?
Ba za ta ban haƙuri ba ai. Kai ma ba ta ganin mutuncinka balle ni.
Ya haƙuri.
Cewa za ki yaya dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri laifin da na yi miki. Faɗi.
Yayi da Allah ki haƙuri.
Zan yi haƙuri saboda amma ina so ta sani duk ranar da ta ƙare min rashin kunya a cikin gidan nan, wallahi tallahi sai ta ga matakin da zan ɗauka.
Abin da nake so da ke shi ne, kin ga dai wannan yarinya ce irin matsitsiya. Ina so ki dinga bi da ita a matsayin ki na babba. Daga yanzu ta daina kiran ki da duk wani suna in ba yaya ba a cikin gidan nan. Kuma duk wani abu da idan ke ga ta bi hanya wanda ba daidai ba, da Allah ki nusashe ta. Ƙwaƙwalwar ta su ce kuma kin san ba ma girman nan ba. Da Allah ki haƙuri, ba za ta sake ba. Idan kika sake, ni da ke ne a cikin gidan nan. Kuma na gaya miki yaya za ki dinga kiranta. Ko ba ki ji ba ne?
To na.
Yeah. Yeah. Agola ce amma ta wuce 'yan gida, wai menene?
Wannan abin da ya faru, ki ɗauka cewa kaɗan ne daga cikin irin tashin hankalin da za ki fuskanta a cikin gidan nan. Kuma wallahi idan har baki fita daga gonata ba, sai na nuna miki cewa ni cikakkiyar 'yar iska ce. Kuma sai na farraƙa ku da ke da uban naki. Kuma zan nuna miki cewa agola ta fi ki matsayi, ta fi ki mutunci, ta fi ki komai a cikin gidan nan. Idan kuma kina wasa, mu zuba mu gani. Da agola kike magana.
Agola ce amma ta wuce 'yan gida, wai menene sirrin nan a cikin gida? In ko dai akwai batu ne gun mai gida. Iye Allah gyaro gida. Allah kautar na ɓace rana in ya zo, kar ya Shigo gida. In ke ma agola dama za ki tunani, in ke ma ɗakin kare mai gida. Agola da zaki nazari. Ɗakin yau mulkin gida. Agola ta zo ta rushe cikin gida. Agola ce. Agola ta mallaki mai gida. Agola ta zo ta rushe cikin gida. Wace ce? Agola ta mallaki mai gida.
Sannu Mima.
Agola ta zo ta rushe cikin gida.
Yawwa sannu. Ki ce kallo kike. Dama na gaji da zama ni kaɗai ne a cikin ɗaki. Shi yasa na fito na ce bari na zo mu hira.
To, daman har akwai ranar da za ta zo a cikin gidan nan ki buƙaci yin hira da ni? Ko kuma wani sabon salon munafuncin ne kika ɗauko?
Ke kan Mima, ba ki rabuwa da abin tashin hankali. Ni ai yanzu nan so nake mu dawo daidai, komai ya wuce tsakanina da ke, mu zama tamkar ƴan uwa. Dama wayata ce nake ta duba a cikin ɗaki. Ban san takamaiman inda na saka ba, shi na so da Allah ki ara min wayar ki in kira in ji ina take.
Ga ta ai.
Dan miƙa min ta. La, ashe da code.
1004.
Au, gashi nan ina jin ƙararta tana cikin bedroom.
Okay.
Na gode.
Ka san dalilin da ya sa na kira ka nan?
A'a Abba.
Ina so ka fitar da yarinyar nan Mima daga cikin zuciyarka. Ka cire duk wata alaka ta soyayya kai da ita. Ba na so.
Abba, sai nake ganin abin wani iri saboda ko lokacin da ka min magana na ɗauka ko kana so ka jarraba ni ne akan Mima. Amma Abba, me dalili?
Duk abin da babba ya hango, yaro biyayya ya kamata ya yi. Saboda ba zai gaya masa abin da zai cuce shi ba. Ban yadda da tarbiyyar Mima ba. Ba zan yadda ta taɓa haɗa jini da ni ba.
Haka ne. Abba, ko Amrish idan ta zo min da maganar Mima tana nuna min yanayin tarbiyyarta. Nakan nuna mata cewa haƙuri za ta yi saboda yadda take maka magana ba ta jin daɗi. Tana ganin kamar rashin kunya take maka. Sai nuna mata cewa ba haka ba ne. Kawai kana so ka riƙe matsayinta na marainiya, kana so ka taimake ta ne. Kar ta kalli abin a matsayin rashin kunya. Amma Abba, idan har da gaske adalcin za ka yi wa Mima, ya kamata ka yi haƙuri, ka yarda ta auri jininka.
Shut up! Ina magana kana magana. In durƙusa in haife ka, kana gaya min abin da ya dace na yi? Me kake nufi? Ban yadda ba, ba kuma zai yi ba. Get out of my sight. Get out! Get out!
Ai turan da kika tambaye ni password ɗin wayana na canja. Ke a tunanin ki zan bar shi? Yaro kenan. Yaro man kaza. To in kin ga dama ki ajiye wayar, in kuma baki ga dama ba ki ci gaba da riƙe.
Wato Mima, inda gidan nan haka yake kullum shiru daga ni sai ke. Haba, ai da mun fi jin daɗin rayuwarmu. Jifa yanzu sai mu ci karenmu babu babbaka. Ha?
Gaskiya ne Alhaji. Ai Alhaji ba ƙaramar hikima kai ba da ka tura Umma ofis ɗin nan. Kaga yanzu tana can tana fama da aiki, mu kuma muna nan.
Muna nan muna bincike fayil. Yanzu ina Amrish?
Wala ban gansu ba. Ɗazu dai na ga Faisal ya ɗauke ta a mota sun fita. Amma ga dukkan alamu za su yi nisan kiwo.
A'a. To. To kin ga ai wanda da suka ƙyale babansu su yi ma ya sauka ta ya wala.
Ai na ji daɗin fitan nan nasu.
Haba.
Sosai fa.
Ke ma ki bararrace ba?
A.
A to, wa ga miki. Yanzu abin da zai faru dai in shiga in ɗan yi wanka mana.
Ok, wanka za ka yi?
In wanka zan yi wallahi na gaji.
To shi kenan. Akwai sabulu ta nan in ka shiga?
A'a, ba shi sabulu nan ne.
Ok, to shi kenan.
Ke neman wani sabulu.
Salamu alaikum.
A'a.
Mima.
Amrish.
Am.
Amrish.
Na'am.
Ya na ga kin dawo?
Wallahi ki bari, yayi Faisal ne ya ɗauke ni ya kai ni gidan ƙawata. Ina zuwa gidan na samu bata nan, kuma rashin azancin da ban yi ba, maimakon in kira ta sai ban kira ta ba, ke gani nan na dawo rana ya ishe ni.
To Allah ya yi ba za ku haɗu ba. Gashi kuma na ga kamar a gaje kika dawo. Kin ga abinci can a kicin, je ki zuba ki ci.
Gaskiya ni bazan ba wani abincin da zan ci, wanka yanzu nan zan yi haka.
To in banda abinki ki fara cin abincin mana sannan ki je ki wankan.
Ya na ga cokula biyu kuma a cikin plate ɗin abinci ɗaya.
Ayya. In banda abinki Amrish, kin san halina fa. Ni wani lokacin kin san da cokula biyu nake cin abinci a gidan nan. Ko kin manta ne?
Haka ne.
Ni dai yanzu ba wannan ba, ki je ki zuba abincin nan ki ci. Na ganki duk a jigace.
Gaskiya wanka nake son yi.
Wa to haba dan Allah ni ma. Yanzu dole sai kin yi wanka ne a cikin banɗaki na? Ki je na falo mana, akwai toilet a falo. Ni ma fa wankan nan nake so na yi. Dan Allah ki je banɗakin toilet ki yi.
Haba dan Allah Mima, kina ji fa ya Faisal fa jira na yake fa. Yana nan waje yana jira na za mu tafi supermarket. Ta ya za a yi yanzu nan na tafi falo na ce mai zan yi wankan falo? Kin san ba zai jira ni ba, amma fa in na yi wanka na a nan babu wanda zai san ma na yi. Dan Allah ki bari. Kin ga ina nan. Kai. Hello yayi Faisal. Dan Allah yayi Faisal ka yi haƙuri. Ta ya za a ce mun kuma wai har ka fita da mota waje, gashi nan mayafi yanzu zan yafa ka. To ya haƙuri yaya.
Kin gani ko? Tun ɗazu kin shanya shi a waje na ta faman jiran ki, sai da nace kar ki tsaya cin abinci nan, kar ki tsaya yin wanka, ki je ki same shi.
Mima,
Na'am.
ya na ga hular daɗi a cikin ɗakin ki?
Ah, wai hular daɗi? Daman ɗazu ne da Umma za ta fita, sai aka manta ba a ba mai wanki ba, shine ta kamun ta ce in mai wanki ya zo na bashi.
Okay. Bari in je in watsa ruwa.
A'a, to,
Ke bari in.
Haba dan Allah, dan Allah. Amrish, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri da wankan nan, dan Allah. Dan Allah ki je falo ki wankan nan.
Haba mana Mima. Me yasa kike haka? Ki bari in yi wankan nan mana.
To gashi can ma yana sake kiran ki.
Kai.
Wayo. Wayo. Wayo Allah. Wayo. Wayo. Ah.
Sannu Salisu.
Wayo.
Unguwar ruwan riƙe.
Isha. Gaba ɗaya ba ban da kuzari. Yawa. Daga zazzaɓi, zazzaɓi kawai na ji.
Riƙe, riƙe maganin ka sha. Sannu. Ikon Allah.
Yawa. Ah, biyu na sha ko ɗaya.
Sha maganin. A'a, ka sha duka mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan wanne irin ciwo ne haka? Kuma kana kwance a gida, ba za Ya kamata ka tashi ka je asibiti. Domin kai kanka ka san yanzu baka san takamaiman abin da yake damun ka ba ko?
Wallahi daga ɗan zazzaɓi ga abu na zuwa ya wuce. Babban matsala ma kuma ban da ko sisi a cikin akawun ɗina. Ban da 'yan kuɗin nan da kika bayar, kika ce na ajiye miki. Su kuma kin ga kuɗin amana ne.
Yanzu Salisu, saboda ba kuɗi a cikin akawunt ɗinka, ai kamar yadda ka faɗa min kwanaki, kayan Allah na annabi ne. Kayana fa naka ne Salisu. Ai ko baka tambaye ni ba za ka yi iko da kayana. Ka je ka cire kuɗin, ka je asibiti domin ka san abin da yake damunka.
To shikenan. Na gode. Allah ya saka da alheri.
Ba wannan jimamin za ka yi ta yi ba Salisu. Ni ba na so in ganka kana kwance a haka wallahi. Baka ji yadda raina yake ƙuna ba. Tashi za ka yi ka tafi asibitin nan. Ka tashi ka tafi don Allah.
Eh, tunda na ɗan sha wannan maganin bari in ji yadda ƙarfin jikin na zai kasance. Kuma musamman da yake kina kusa da ni.
Sannu. Sannu. Kai, sannu. Sannu.
Likita, yaya ka zo min da result ɗin?
Eh, na tura shi. Amma Alhaji, me yasa ka damu sai an maka HIV test?
To, wato likita, yanayin jikina ne na ji shi bana jin daɗi da kuma wasu sauye-sauye da nake yawan samu. And in ka kula, last time mun yi ta test da dama, mun yi wasu diabetes ɗin, wasu asthma, su waye. So still kuma ina jin wasu abubuwan. Shi yasa kawai ne decide na ce a duba mu, kuma kar ka ji komai, duk abin da result ya nuna ka gaya min.
Alhaji, mun zuwa wani aikin mun tare ne da kai. Akalla mun kai wajen shekara 10. So amma da ka Alhaji, a dokar aikin mu ba ka gaya mutum abin da ka damun sa direct. Duk ka haƙuri Alhaji.
Na sani wannan dangantaka ce mai ƙarfi tsakanina da kai. Ko babu aikin likita akwai 'yan uwantaka.
Alhaji, ga dai abin da sakamakon naka ya nuna, ka iya duba.
Amma gaya min.
No, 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 please.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haƙuri za ka Alhaji. Tabbas kana ɗauke da cutar HIV.
Alhaji.
Menene? Me kika zo ki min? Me kika zo ki gaya min?
Lafiya na ga ka haɗa kai da
Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa tsakanina da ke. Macuciya, annamimiya, azzalima. Ina zaune ni ban sa miki cuta ba, amma sai da kika yi yadda kika shigo jikina kika sa min cuta. Zan mutu zan bar duniya. Ke ki zauna ki ta jiranta. Yar iska kawai, karuwa.
Alhaji, duk waɗannan maganganun da kake yi fa ban fahimci me kake nufi ba. Ciwon HIV kake nufi ko menene?
Wanda kika zo kika saka min, Allah ba zai ƙyale ki ba. Allah ba zai ƙyale ki ba wallahi. Dattijo kamar ni kika zo kika dura min wannan kajagar. Allah ya tsine miki. Sai ki gama duniya lafiya ba. Allah ya tsine miki. Yar iska.
Mima, ki gaya min abin da yake faruwa cikin gidan nan. In ba haka ba, ba abin da zai hana in kashe ki.
Umma, kwantar da hankalinki. Zan yi miki bayani yanzun nan. Umma, ina so ki kwantar da hankalinki. Zan yi miki bayani dalla-dalla yadda za ki fahimta. Amma ina so ki san cewa ba wai saboda kin ɗauko wannan wuƙar ba ne zan yi miki bayani. Zan yi miki bayani ne saboda lokaci ya yi da ya kamata ki sani.
Ina so ne ki gaya min menene tsakaninki da Alhaji?
Ina so ki san cewa alaƙa ta da ke tsakanina da Alhaji alaƙa ce irin wannan dai alaƙar da take tsakaninki da mai gadin firamare ɗin ƙauyen Marke.
Yarinyar nan bakin san wane ne ubanta, kuma ni ma na sani. Ubanta har ya mutu gadin makarantar firamare yake. Saboda haka kawai duk abin da ta ga ya kamata ki ni nake ga gara a yi shi.
Mun daɗe muna magana a wajen nan. Ke dai ki biyo ni cikin mu je mu yi magana, bana so muna tsayuwa a nan.
Mamaki kike yi? Ai bai kamata ki yi mamaki ba, Umma. Kuma hakan ya samo asali ne, Umma, daga irin rayuwar da na ga kina gudanarwa. Duk irin abun da kike yi, shi nake kwafi, nake kuma ɗorawa. Kina ganin yarki a matsayin ƙaramar yarinya ko? To ba haka abun yake ba. Duk abun da kike yi, Umma, ina halkance da ke, ina kuma kallon ki. Duk abun da kai shi za a yi maka. Alƙawarin Allah baya taɓa tashi, Umma. Ina so ki sani, Umma, duk abun da wani ɗan adam ya shuka, to shi zai girba. Ban ga kuma dalilin da zai hana ki ganin irin wannan rana ba, domin kin san baki aikata abu mafi alkhairi ba a rayuwarki.
Nima, kin san abin da na aikata kuma ba taɓa gaya min ba.
Ƙwarai kuwa, na san komai, Umma. Kuma ina so ki sani, yanzu wuyana ya yi kauri. Na yi nisan da ba za ki taɓa iya tankwara ni ba. Ba abin da za ki iya sani na aikata, na aikata. Umma, zan yi fiye da abin da kika yi a baya. Ina jin kaina zan aikata duk wani abu da kika aikata a baya sama da naki. Kamar yadda kika same ni ta ƙazantacciyar hanya. Idan kin ga dama, ki rufa min asiri. Idan kuma baki ga dama ba, ki shiga duniya domin tana da faɗi.
Shi ne suka cewa ina da ita.
Allah kiyaye. Allah kiyaye.
Na Garbati. Na Garbati. La ilaha illallah.
Yeah.
Sai kin gashi nan.
Tafi. Dan ubanki yau ɗin nan sai kin bar gidan nan jarababbiya agolar banza agolar wofi. Wai mun ga munafinci.
Agola ce amma ta wuce 'yan gida,
Kin ɗauka cewa wannan kukan da ke zaki ba mu tausayi ne? Dalla zo ki kwashe kanki ki wuce. Mutuniyar banza kawai.
An dai ji kunya.
Allah ma ya taimake ni da Allah bai sa an yi kai ga auren ba, na auri kara da kiyashi.
Ya ba na faɗa maka ba? Na ni na hango me na gani wannan
Wallahi kin faɗa.
Shi da Allah zan wuce.
Har yanzu wa'annan bakar kajagar bata bar nan gurin ba?
Alhaji, dan Allah ka taimaka min, dan Allah, dan Annabi Alhaji.
Za ki tafi ko kuma ba za ki tafi ba?
Dan Allah ku yi haƙuri.
Tashi a gangara layi, tashi.
Rushe cikin gida.
Ƙarya take munafiki.
Rushe cikin gida. Agola ta mallake mai gida.
Wato Salisu dai bayan cutar da yake ɗauke da ita a halin yanzu yana fama da cutar ɓarin jiki. Saboda kin zo a daidai, ki taimaka mu kai shi asibiti.
Cutar ɓarin jiki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salisu! Salisu, ka cuce ni, ka cuci rayuwata, ka wulaƙanta ni Salisu. Salisu, ina kuɗi na? Kar ka mutu dan Allah baka bani kuɗi na ba Salisu, ina ka kai mun kuɗi na? Salisu, inna lillahi wa
Wani lokacin akan rasa ganewa da rai da mutuwa wanne ya fi so. Wani lokacin akan yi godiya ga rayuwar kunci ta zama sama da rayuwar jin daɗi. Wani lokacin za ka ga matacce